Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farar leda, farar leda, farar leda. Farin leda ke kika tona
Sanin ba waya ta a wayarka.
Wayo, wayo Allah, wayo Allah na.
Farar leda, lafiya kake wayyo wayyo?
To fa, Hajjaju, wannan shine ga biki ya zo amma babu zanen ɗaurawa.
Farar leda.
Amma Hajjaju, haɗarin wannan aikin da kika bani yana daidai da ruga da gudu in cusa kaina bakin kura.
Haba farar leda, menene haɗarin wannan aikin kuma?
Kina ji na Hajjaju, wallahi a unguwar nan mutum biyu rak nake jin tsoro. Daga mijinki sai mijin abokiyar zamanki. Hajjaju, kin san sharrin ɗan boko. Idan ba kai wasa ba sai ya jefa ka cikin haɗarin da baka taɓa tunanin zaka iya fita ba.
Kai da Allah gafara can, ni ma ai yar boko ce, duk tugun da suka iya, ai ni ma na iya. Kaga, ka kwantar da hankalinka, ni zan baka kariya a bisa dukkan abin da ya biyo baya. Kaga wannan kuɗin da na baka? So mun taɓi ne, da zarar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, zan baka ninkin ba ninkin su. Maza ka bani waya ka in sa maka namba ta kafin wani ya gama a nan wurin.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farar leda, farar leda, farar leda.
Ƙofar uba ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Dama na kama dakto da matan injiniya a kan babur. Amma fa ya ja mun kunne, to kai ko wuya na zai ja, ba zan bari waɗannan kuɗin su yi ni ba. Ko zan faɗa wata iriyar masifa ce sai na ci su wallahi.
Ta bayyana sirri ko ba a ganta ba, wani ya zama zaman haƙuri da kuntata, rayuwa ta duniya ba ta tabbata.
Maude maude.
Kai.
Ka ga rayuwar nan da ake ciki? Ni fa maude da kake gani na.
Na'am.
Wallahi zan iya ɗan ƙaramin zunubi wallahi. Dan dai in samu kuɗi.
Subhanallah.
Wallahi.
Subhanallah. Zunubi ka aikata saban Allah saboda ka samu kuɗi?
Eh?
Ka aikata saban Allah saboda ka samu kuɗi?
To kamar ya? Dan na ce zan ɗan ƙaramin zunubi in samu kuɗi shine zaka zo min da wani wa'azi? Kaga Maude, in wa'azi zaka yi to ka tafi Wambai ko Kwari ka je ka sa duro ka ɗaga lasifika ka gaya al'umma. Ka sanar da su gaskiya.
Wallahi baka jin tsoron Allah. Amma ka rinka tunani da ranar lahira lokacin za kuma ga Ubangiji.
Ba tsoron Allah ne ba na yi, mai mota motarsa ta mutu na dinga turawa har ta tahi ya tafi zaka ce ba na tsoron Allah. Duk ba aiki na lada ba. Ka bari ka ji na gaya ma Maude.
Ina jin ka.
Ni fa zama da kai ba zan iya zama da kai ba wallahi. Saboda kai duk sanda za a zauna a gurin ka kai wa'azi wa'azi ka damu mutum.
Da baka son gaskiya ba.
Eh, ba na ba na son gaskiya.
Gaskiya ne da Gaskiya ne baka
Ba na son gaskiya. Ka sabun duka mana. Kawai shikenan mutum ka dinga mutane shirme. Ba dama a zo gurin ka ce za a yi hira kawai ka dinga ɗauko wasu wa'azuzzuka kana yi mutum. Kai da Allah da Allah ni wallahi na je.
Ka tsoron haɗuwanku da Allah. Ka tsoron haɗuwanku da Allah. Tunda baka son gaskiya a rayuwanka. Kuma kullum zaka zo sai na gaya ma gaskiya. Sai dai ka daina zama a wannan shagon nawa.
Farar leda, farar leda, farar leda.
Kar kowa ya ɓoye.
Kai ka damu.
Ni na san me ya kawo shi. Burkuci, bari ya ƙaraso.
Ka san farar leda, farar
Kai rabu da shi da Allah, bari ya ƙaraso.
Na gaya ma kai ka damu da shi.
Cau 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 kura, gaisuwa nake da babban harshe.
Kai farar leda, na san ba wani gaisuwa da ya kawo ka wajen nan, tsurku ne kawai ya kawo ka.
Haba Alias, ko zan yi tsurku ai ba zan muku tsurku ba.
A haba, da dai ban san hali ba ne. Yan kwamiti da mai anguwa da irin ku duk sun sa mana ido a cikin anguwa. Dan shaye-shaye ne fa kawai muke yi, sai dan faɗa da abokan hamayyar mu, amma duk kun bukun sa mana ido. To wallahi bari in gaya ma, idan ka je ka gaya mai anguwa ko yan kwamiti cewa ka gan mu muna shaye-shaye, ka san me zai biyo baya? Ka san me zai faru?
To haba Alios, akan wani dalili zan je ne magana akan ku?
Ai kai in ka ga abin da zai hana ka munafurci, sai dai idan abu aka sa aka kulle bakinka. Kai, bara ma an tambaye ka, an taɓa ma tishi na shayi?
Ayye? Tishi fa na shayi kace Alios, da girma na a ce za a yi mun tishi na shayi saboda Allah Alios.
To wallahi za a fara da kanka. Idan ka je kai mana tsurku, sai na sa yara na sun bankare ka na yi ma tishi na shayi.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Kwaran kwatsa wannan karan ka sa allura ka ɗinke bakina Alios.
Ka je ma ka faɗa din.
Kai malam, dalla ware nan Allah, kuma so kake mata shi ne shayi. Kai.
Wayo Allah na!
Farar leda kenan. Ga tsoro ga ban tsoro. Ga tsoron kwalawa da 'yan daba ƙaramin bakwale.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Manyan gari. Kai gajiya. Iro ado. Kai lafiya lau.
Ya kasuwa.
Kai yaushe rabon duniya da ayyare. Ashe da mun talaka na ganin ku.
To ga zahiri nan ka gani rabon mu da kai tun yaƙin nan da aka yi na Maiduguri.
Kwarai kuwa, kai dai bari ka tuno mun sa'ad da aka yi harkan arziki. A wannan lokaci kullum sai na sai kaya kanta 3 zuwa 4 na kai kasuwa. Kuma a cikin kwanaki 3 zuwa 4 kayan ke karewa na haɗa kuɗi na. Wai shin har yanzu kuna zaune a can din ne?
Haba Maude. Ai idan ɗaki ya tashi dole ma raga ya tashi. Tun yaushe muka canza sana'a kuma gashi Allah ya sa mata albarka.
Ai kuwa na ga alama da gani gashi kun yi bulbul da gani alama naira ta zauna. To yanzu a ina kuke da zama kuma wace irin harka kuke yi?
Ai mu yanzu mun zama bararo, ba ma zama guri irin gamu, kuma a faɗin ƙasar nan kaf ba inda ba ma zuwa mu ci kasuwa saboda akwai kuɗi a kugun mu. Durowar mu kenan a cikin garin Kano. Su ma so mu shiga kasuwa don mu ga abubuwan da ya dace mu.
Ai wannan yayi kyau. To yanzu ina ne kuka sauka?
Kaga fa yanzu zuwan mu kenan. Masaukin ma muke nema, ka san da ɗan gari akan ci gari. Mun zo na domin kaɗa mu don da za mu samu gida na haya mu kama a gurin complete.
Wannan mai sauƙi ne, kun kawo kuka inda za a share muku hawaye ba matsala. Akwai wani dillali na gidaje ana kiransa farar leda, zan muku kwatancen gidansa sai ku je ku same shi.
Kaga ba shi da matsala, zai ba mu haɗin kai sosai kuwa.
Ai in dai za ku ba shi kuɗi to ko me kuke so zai muku.
Alhamdulillah mun samu ɗan hannu irin wanda muke buƙata, ko ba ga wani aboki. To a ina ne gidansa yake?
Hajiya uwa ne, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Mata nan ta je karatu Ghana.
Ye, ta tafi karatu Ghana? Kenan ki ce a gidan daga ke sai shi kenan.
Kwarai kuwa, sai me? Ko kana zargin mu ne ko kuma za ka yi halin naka ne da ka saba?
A'a, Allah ya baki haƙuri, ni ba wani abu na ce ba. Kawai kin gane ni gani na zaman bai dace ba. Kin ga shi matarsa ba ta nan, kuma ke baki da aure. Kin ga addini ya ce a yi tsantseni kenan, ko?
Shi yasa kai ma nake ganin kake kiyaye bakinka ko?
A'a, daga faɗar gaskiya kuma kawai sai cibi ya zama ƙari?
Shi yasa kake gulma da munafurci kake haddasa masifa da bala'i a unguwan nan, ko?
Kuma banda abin ki aita gyara kayanka, ai bai zama sauke mu raba ba ko?
To ni na ce sauke mu raba ne, ko kuma ka samo duro ka ajiye a unguwa ka hau ka ɗauko lasifika ka ringa fara ina zaune da mijin wata a gidan nan.
A'a, kin ga kawai Allah ya wuci zuciyarki, ni kin ga tafiya ta ba wani abu na ce ba.
Farin leda ke kika tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farin leda, farar leda, farar leda, farar leda, farar leda.
Na gajiya, madalla barkan ku dai.
Mu baƙi ne a garin nan. Ko mun zo mun yawata wajen awa ɗaya muna neman gida na haya ba mu samu ba. To amma sai aka ce da muka zo gurin ka insha Allah muna zuwa a ƙanƙanin lokaci za mu samu.
To, gaskiya kun ce ku baƙi ne. Kuma yanzu gaskiya ba a ba da gidaje waɗanda ba a sani ba. In kuma za a ba ku gida, to fa gaskiya sai dai a je wajen mai gari.
A tsaya, ai ba magana zuwa gurin mai gari. Maganan kuɗi ne, za mu baka kuɗinka da duk kuɗin da ake biya wanda ake bayarwa. Ba magana zuwa gurin mai gari, kawai mu gida muke so mu je ka baka.
To saurare ni, saurare ni. Da fari dai akwai 10,000 kuɗin takalmi. Sannan akwai zan kuɗina na kasassaɓa da zan ɗauka taku. Naira 100,000 za ku bani.
Wannan ba wani abu ba ne.
Eh.
100,000 da ka faɗa na ƙara ma 100,000 ya zama 200,000. Sannan kuma babban gida muke so. Amma kuma da sharɗi. Muna son gidan da ba wanda iya mu biyu muke so. Inda ba wanda zai shigo ba wanda zai takura mana. Gida muke so na mu biyu.
To, in dai gida kuke buƙata, akwai shi a hannun farar leda ƙwarai kuwa. Na 200,000 kuke so ko na 300 ko na miliyan 1?
Mu yanzu gidan da muke so babban gida muke so na naira 1,500,000. Shi muke so wadda daga ni sai dan uwana za mu zama.
To, ga ku kadab karab da ku wa 'yanci rani. Amma za a samu wa'annan kuɗin a jikin ku.
Ado.
Eh, Iro.
Waje gurin abokin nan namu.
Mu ɗau miliyan 1.5 sa mu bashi. Sannan mu bashi 200,000 da muka yi alƙawari.
To To shikenan Iro, ba matsala.
Mu kuma bashi kuɗin takalmi.
Farar leda mu je.
Gaskiya a'a ba to sai dai in Allah ya kai mu goben kuma. In Allah ya kai mu gobe sai ku abin nan insha Allah ta'ala.
Kai, Allah ya sauke.
Yawa to sai an jima ba matsala sai gobe.
Gaskiya. Kai Maude.
A'a, farar leda, farar leda.
Allah ya kiyaye ka.
Kai.
Gaskiya Maude kai babban masoyina ne. Ka zo min da manyan customers.
Wannan haka yake. Ai waɗannan mutanen da ke gani na san su da daɗewa, manyan mutane ne. Babbar haka suke yi.
To Maude ai na ga alama, ai sai na ga dumus a hannuna sannan za a abin nan.
Kwantar da hankalinka. Farar leda yanzu za ka ji dumus a hannunka. Maude, da kuma jikan da muka baka jiya a jiya.
Alhamdulillah.
Wani ya zama zaman haƙuri da kuntata, rayuwa ta duniya ba ta tabbata. Farar leda, farar leda, farar leda.
Wallahi tallahi kuɗin ne kuwa. Haba alhajin Allah, ya za in fito da wa'annan maƙudan, in fito da kuɗi akan titi? Ai a bari sai na je can gidan sai a ƙirga kawai a gaban ku.
To shikenan ba matsala.
Aha.
Idan muka je can ɗin sai mu ba yan baka kuɗin takalminka da muka yi alƙawari da kuma ƙarin wani abu akai.
Yawa to kuma je mana.
Haba farar leda, ku dakata tukunna. Ya za ku tafi ku sallame ni ba? Alhanin kuma bai ni ne na ka haɗa wannan harƙallan.
Haba Maude Burawun, ka bari mana a gama samun nutsuwa a ƙirga, aka ƙirga kai ma ba za a zo abin nan eh?
Ai na san halinka ne wallahi, baka da alƙawari, dan in aka karɓi kuɗin nan ba tare da gurin nan ba, ba abin da zan samu a gurinka.
To kamar yaya aka karɓi kuɗi ba zan baka ba, kamar yaya karɓi, kamar yaya haka.
To nawa aka yi?
Ku dakata. Kai zan baka ₦100,000. Kai kuma zan ƙara ma 50,000.
A'a wallahi ba zai, ko da ka bani 50,000 a cikin ɗarin sa
A'a.
A farar leda me ka bari kawai za mu da hannun mu je ku zo mu je za
wallahi sai an ban wani abu. Wallahi sai an ban wani abu wallahi.
Zo mu jire mu
Ha kawai mutum
mu je.
kar ka damu, kar ka damu.
ka zan kan abu ne.
Maude kar ka damu, kar ka damu Maude.
Kawai bakin ciki yake mun wallahi.
Ka bar shi, kar ka damu.
Bakin ciki yake mun. Duk abu na rayuwa sai abu.
Sai mun dawo.
Wallahi bakin ciki yake mun wallahi.
Ka bar shi, ka rabu da shi.
Na san halinsa, shi sa na mushi haka. In ba haka mayan kuɗi ne, dan in ya karɓi kuɗin ba na gurin ba zai biya ni ba. Dan ba yau ka saba in wurin wannan ba.
Wani ya zama
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a.
Hajiya Uwani.
Yau ya na ga kayi dare.
Kai, ke dai ki bari kawai aiki ne in gaya miki. Na so a ce na shigo tun magariba, amma dai gashi har lokaci akan yi zuwa isha.
Shi yanzu ana kiran isha'i.
Ta ya za a yi? Yanayin aikin kenan.
Ɗazu mun yi waya da mutuniyar take cewa nan da sati 2 za ta dawo. Sadiya.
Haba, saurin me take? Da ai sai ta bari in ta gama haɗa takardunta sai ta dawo gaba ɗaya.
Haba Umar. Kai ko ɗakin dawar ta baka yi? Watan ta yau fa uku ba ta garin nan. A'a to zaman gwarantaka ne bai ishe ka ba.
To ai ke shaida ce, da ni da mara aure ai duk ɗaya ne. Ko lokacin da take nan kina gani ba ta da isasshen lokaci na. Kina gani kullum da safiyan ta sa ƙafa ta fita daga gidan nan. Ita kenan ba za ta dawo ba sai da yamma, sai ka ce wani namiji. Abincin ma da za ta dafa min in ci ba ta da lokacinsa. Da yamman ma in ta dawo koyarwa take, tana tafiya islamiyya. Kina gani so tari fa sai dai ni na taho mana da take away daga waje.
Kaga Umar, abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu idan ta dawo, za mu zauna a yi magana a tsara yadda ya kamata a yi zama, a zauna lafiya.
Hajiya Uwani kenan. Ai ko me aka tsara in dai da wannan baiwar Allah ne sai ya wargaje. Saboda wuyarta ta samu aiki ta fara aiki. Ni dai na gaji, bara kawai in shige ɗaki Hajiya Uwani.
To, kyauta amma mace da miji, mu da ba ma mu da maza. Muke Allah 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 ya ba mu miji mai auren mu, amma ke kin samu kike wasa da shi.
Ka kira ni sai murgina kai kake kana iye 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 gani na zo.
To ai abin da ya sa ka ji ina iye iye.
Eh.
Ganin ka ne ka cika kai dam. Sai ka ce irin tayar tantan ɗin nan an cika ta da iska. Gashi ka wani kayan mulke kanka da mai. Ka cika kayi bulbul. Kuma laifin da kake mun fa ba fa ƙaramin laifi ba ne. Na farko gashi kana ƙoshi kana cika kana batsewa. Jikinka lukui-lukui sai ka ce jikin budiddigi. Sannan kuma ka sayi fili baka gaya mun ba. Ka sayi tumaki da raguna da awaki har da ɗan maraƙi. Amma a ce wai baka gaya mun ba.
Kuma na san sana'ar taka ba wata sana'a ba ce wadda ta taka kara ta karya, dillanci ne fa kawai. Na kowa abin da nake nuna maka, kar ka je ka zama irin masu yaki halal yaki haram, ka cika cikin katam. Ya zama ka ci ka sha ka yi taiɓa, in ka mace kabari ya karɓa, in ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Ka san akwai matsala.
Na fahimci ma hasada kake mu. Baƙin ciki kawai kake mu. To ai dare ɗaya Allah kan yi bature.
Na san dare ɗaya Allah kan yi Wallahi mun ɗaya ma Allah yana yin bature, amma irin naka baturen wallahi baka fata ma yafi shi kyau.
Allah ne ya kawo.
To saboda haka idan kana jawo, idan ka yadda ka kuskura ka bar hanyar neman halali, ka samu kuɗi na banza, ka samu wanda zaka shiga, idan fa masifa ta same ka to wallahi babu ruwana. Kaga haka hannayena wallahi suna baya.
To ni Allah na tuba, in ma za ta samu kanka zo gurin.
Ikon Allah.
Wa alaikum salam. Barka dai. Ina gajiya. Madalla.
A wato abin da yake tafe da ni ranka daɗe.
Ina jin ka.
Ni ɗin baƙo ne.
Eh.
Yayi na zo daga nan ƙasar Chadi.
Ka ce makociyar ƙasar mu.
Eh, yawa insha Allah. To abin da ya kawo ni garin nan, ni na mu'amala da irin maganin gargajiya.
Allah sarki, ka ce dakta nake tare da shi.
Yawa yawa. To abin da yake tafe da ni a kasuwar nan, kasuwar Sabon Gari, ɓangaren maganin gargajiya.
Bangaren maganin gargajiya.
A nan nake.
Aha.
To hai na duba na ga nan gwarshi ne mafi kusa da cikin kasuwa.
Gaskiya ne.
To magana talla da annabi na buƙatar muhalli.
Eh.
To da na bincike sai aka ce gurinka ne kadai na zo za a warke min kuka abin da yake damuna.
A in dai ɓangaren gidaje ne a unguwan nan. A unguwa in ka shigo, in dai unguwan nan ce, in dai ɓangaren gidaje ne ni ne. Ai in dai ka ji an ce farar leda, to ni ne na. Eh. Wani iri kake buƙata, mai ɗaki uku, huɗu ko biyar ko shida, ko kuma cas kwata mai bene?
Alhamdulillah.
Yawwa.
To wannan dalili shi ya kawo ni nake to bari in zo in same ka in isar maka da sako na, an ce insha Allah kuma za ka min abin mai inganci sosai.
A ba matsala, akwai shi. Yanzu za a samu kuɗin lakadan a jikinka?
Kuɗi kake so a baka zuwa hannu ko kuma tiransi ba?
A kai, ni na fi son kuɗi cash. Yawwa, na fi so in ji su a hannuna.
To sha yanzu magani yanzu nake harkata ni kam in dai da gida kuɗi akwai su a
A to a inda akwai, zo mu je. Zo mu je.
Tona asirin cefane, abin kirki wanda ya yi shi ba zai tozarta ba. Farar leda, farar leda.
Wato gaskiya Iro, ina mamakin bunƙasan arzikin nan naku.
Arziki da mutuwa da rayuwa duk Ubangiji lokaci ɗaya zai ma.
Gaskiya ne wannan, kuma tun da ka ce Allah ka ga magana.
Allah ya Allah ya.
Ya aiki a kasuwa? Alhamdulillah. An ko kawo yadin nan da na maka magana?
Eh, an zo da shi.
Nawa farasan shi?
6,600.
Kai, gaskiya malam Maude yayi tsada.
To ai saboda ke ma muna yi da ke ne yasa ma na ce miki ba da haka.
Nawa dai gaskiya, in dai zai yi ka ban man shi 5000.
Ba zai iya samuwa haka ba, saboda na baki a farashin sari ne yanda muke ba da shi.
Gaskiya to ni dai ya man tsada, to bari in wuce.
Kin ga zan cika mata wani su.
A'a, ka bar shi kawai, na gode, ba komai.
Saboda rayuwar Allah ba ki mai da kyauta baya. Zan yi miki alheri ki ce wai ba kya so. Saboda me?
To ai a matsayina na ƴa mace ba mutunci na ba ne a ce ka cika nan.
Ito, ke ma kin yi daidai, amma ai komai na da sila, kuma ƙauna ce ta sa na miki haka.
Alherinka ba shi zai sa in so ka ba. Kyawawan halayenka da addininka shi zai sa na so ka.
To yanzu kenan kina nufin wai ba zan samu gurbi a cikin zuciyanki ba?
Samun gurbi a cikin zuciya na ƴa mace ga namiji ba abu ne mai sauƙi ba kamar ka ɗauki ruwa ka sha ba. To tsaya ka ja, mace mai hankali mai kaifin tunani sai ta ɗaura namiji a skeli ta ga nauyinsa sannan har za ta ba sa yaddarsa. Yanzu ka shiga ɗakin jarabawa, sai ka gama rubuta jarabawa sannan malami ya baka maki, sannan za ka san matsayinka a gurina. Sai an jima.
Haɗin Allah sai ya ciro fari ya haɗa da kala daban. Ikon Allah ya ɗauko na baya ya je ya aje gaban. Mulkin
Lalle wannan yarinyar tauri ce.
Wannan to tafi ma tauri, wannan sai dai dutse, dan wannan nan gari nan bari.
Kwarai kuwa, babu yadda gara za ta yi dutse dai babu ya. Amma lalle ni sai na soya da ita.
Zaman haƙuri. Farin leda ke kika tona asirin cefane abin kirki.
Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya.
Ina so ki gaya min.
Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko?
Har kes ɗin nan ya wuce inda take.
Shin wannan abun mummunan abun nan da ka sa a rai da shi ne yanzu ka je ka aikata?
Okay. Wace ce Ummi?
Ya tafi tajari karbal bahari fadala balbara za wasu alalgin jaza.
Anya ko lokacin da za ku tare gidan nan na ce a yi saukar Kur'anan nan, anya ko ka sa an yi kuwa?
An yi mana hajiya, me kika gani?
Kawai in gaya ma sai na ji wani karam kawo a ban ɗaki.
Saura kiris.
Wai an nemi amarya an rasa, ba a san inda take.
What? An nemi amarya?
Amarya ba a ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai malam, da Allah ba na hanya in shiga cikin gidana, ka ji ko?
Na ce ka bani mukullin nan buɗe ya wannan.
Kayanta ne a cikin nan wajen.
To ashe ko zan balle ta.
To menene abin tashin hankali a ciki?
Ba wani abu bane.
Me ya hana ki kama ta ki mata duka ki gurje bakin nan?
Ni me zai kai ni in damba da ita cikin mutane?
Saura kiris. Masu iya magana na cewa tararin tukunya ba shi ke dafa girki ba, sai dai zara itace shi ke sulala abinci. Turnuku da turniki, cakwakiya da kuma murɗa-murɗa ya sa ba a iya fahimtar irin wannan soyayyar, sai dai kash a inda gizo ke sakar, ta ina ne inda jimurɗar ta fara kuma ta ina ne inda za ta kare. Saura kiris.
Da arzikinmu da wadatarmu, amma mun shiga cikin tashin hankali.
Ai da man tunda da ka da kuzarin ka to jiki alhamdulillah. Ubangiji Allah ƙara ma lafiya. Ai
A'a, ba ka kallon fanka kana ta ɗaga hannu haka sai ka je ka yi. Je gaba na ce, a'a, gaba na ce, a'a.
To, sa ba ka nutsuwa ne kake abu.
To, a ranka ɗin ya na kana juya wuyanka.
Wuyana ne ke ciwo.
Yunwa kake ji, bara dafa kayan.
Saura kiris.
Ni fa na zo, na ƙara zuwa, na ƙara zuwa, duk ban same shi ba.
Amma ke a nan gidan kike kawai nake?
Eh.
Amma dai da alama kanwan nasu ce.
Eh mana.
To kuma he kika dawo nan da zama gaba ɗaya?
Ha, ina ruwanka?
Mashirin wannan shirin Awwal Uba Kwakwatawa, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Saura kiris.
Ka gaya mai duk inda ya samun 'yata DJ ya fito da ita.
Ta yaya aka gano shi ne ɗauke ta?
Alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba.
Ka tabbata wannan magana da ka faɗa min haka take?
Wannan maganan tabbas haka yake.
Shamaki, ka tabbata tana gidanka?
Yarinya fan Allah ba ta farin jini fa sai dai kai haƙuri.
Ai ba ki ake ba, abin hannunki ake yi wa.
Saura kiris. Sai ku subscribe ku danna karrawa a tashar mu ta YouTube mai suna Kadami Hausa TV. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Saura kiris.